Kallo da sauraro, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa cikin wani sabon shiri na Birnin Mu. Tashar Home and Away Online TV ita ce da ke ɗaukan nauyin wannan shiri ƙarƙashin jagorancin jagoran ita wannan tasha, Shamsuddin Lawan Sharda. A yau wannan shiri namu ya yi babban kamu, domin ƙungiyarmu ta kamo wani babban jarumi, wani babban matashi wanda yake ba da gudunmawa kuma ya yi nisa cikin harkokin sana'o'i na hannu wanda ake taimakawa al'umma domin a gudu tare kuma a tsira tare. Ina farin cikin sanar da ku cewar a yau muna tare da matashi Alhaji wato Abdulwahab Sa'id Ahmad. Shi ne baƙonmu a daidai wannan rana wanda za mu kasance tare da shi kuma za mu tattauna kamar yadda aka saba a cikin shirin. Alhaji Abdul, mene maka lale marhaban da zuwa cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum. Ina maraba ne.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Kallon mu da sauraro, kun ji wanda muke tare da shi a yau, mu gabatar da shi kuma mu ji amsoshin tambayoyin da za su fito daga gare shi. A bisa al'ada shi wannan shiri, Abdul S Ahmad, a bisa al'ada ta wannan shiri, mukan so mu ji takaitaccen tarihin shi wanda aka gayyata cikin wannan shiri, ba don komai ba saboda al'umma su ji, musamman matasa su amfana kuma su koyi da abubuwan da suka ji daga gare ka. Menene takaitaccen tarihin rayuwa da irin gwagwarmayar da aka yi?
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abdulwahab Said Ahmad, yake da kamfanin Blue Lens Multimedia. Hakikanin gaskiya na jima cin wannan sana'a ta ɗaukan hoto. Kusan a taƙaice tun ina aji 6 na primary school nake wannan sana'ar. Kimanin kusan akalla ba ƙasa ba na doshi kusan shekara na kusan 30 ina wannan sana'ar, kuma an ce na kai. Kuma sana'an nan na yi ta, na amfani da ita abubuwa da yawa dai a cikin wannan sana'ar na gan shi da nasarori da kuma ƙalubale duka na haɗa shi a wannan sana'a. Shine dan a ɗan taƙaice ɗan abin da zan iya cewa kenan a tarihi na wannan sana'a. Ina zaune kuma a nan unguwar Sharaɗa. Tun da na fara sana'ar na buɗe studio na unguwar Sharaɗa, har yanzu studio nan nawa shine a shi kuma nake ciki.
Wa alaikum salam. Wannan shine takaitaccen tarihin bakonmu a cikin wannan shiri na Birnin Mu. Yan uwa, ku kasance tare da mu domin ci gaba da sauraron wannan jawabi daga gare shi. Abdul Sa'id Ahmad, a tsawon shekaru da ka ɗauka, kusan shekaru 30 ana gabatar da ita wannan sana'a. Shin za ka iya tuna adadin mutane matasa da suka shigo cikin wannan lemar arziki suka ɗosana kuma aka yaye su suke cin gashin kansu?
To, na yi farin cikin wannan tambaya da kai mu. Yi ganin gaskiya ba zan iya taƙaice adadin mutanen da suka shigo ƙarƙashi na ba sau koyi wannan sana'a. A baya nakan ɗauki mutum ɗaya, mutum biyu in koya mishi ya tafi, ɗaya biyu in koya musu in sallame su tafi. To kusan gaskiya shekaru 4 zuwa yanzu na koyar da mutanen da ba zan iya ƙirga su ba, domin ya zama na cewa ina tara mutane da yawa in koya musu, kamar mutum 50, 100 haka, in koya musu sana'a, in ba su training, sannan kuma in yaye sun ba su certificate, sannan kuma su tafi kan doron sana'a. Ganin haka ne ma yasa Jami'ar Yusuf Maitama Sule ta shigar da ni cikin koyarwa da ake na ba da sana'a ga ɗalibai wayanda suke kammala digirinsu na gama makaranta. A shekarar farko na koyar da mutum 400, a shekara ta biyu na koyar da mutum 600, shekarar ƙarshen nan su ne wayannan wanda suke kai yanzu na koyar da mutum 800. Ina sa ran kuma baɗin Allah ya kai mu zan koyar da mutum 1,200 sana ɗaukan hoto. Wayannan da na koyar kuma ina alfahari da su. Ka san a koyar da mutum bayan ka yaye shi, wasu sukan zauna cikin sana'ar, wasu kuma sukan haƙuri, maybe ba su da kayan aiki ko kuma wani abin ya gaza. Amma duk sanda na haɗu da wanda na koyarantar da shi da kayan aiki yana sana'ar, ina cikin farin ciki da alfahari. Kuma ina son duk wanda na riga na koyawa, ina son in gan shi a cikin birnin, wato ina son gan shi a cikin duniyar hoto ana damawa da shi. Kaman kaɗan da suke daga cikin waɗanda na koyar kuma yanzu nake ɗan alfahari da su, waɗanda suke kan gane su a yanzu, akwai kaman wani yaro Sarkin Yaƙi, wanda yana nan yana tare yanzu da sabon zababben ciyaman na Nasarawa. Ina da suna su kaman Kayi Short, kuma suna dai da yawa dai barkatai su ba kai riƙe sunan su ba. Kuma waɗanda na yi mentoring ɗinsu, ma'ana kenan kaɗan sa su akan hanya ka koya musu ko kuma sun koya a wani waje ka ɗora su, kaman akwai Mujida. Ina da su da yawa dai ba za su misaltu ba.
Wanda kuma waɗanda muke tare su anan, kamar wanda yake rikodin a yanzu ma, a nan gun ya koyi wannan sana'a, kuma mun fi kimanin kusan shekara 15 tare shi ba tare da wata matsala ba. Ko ba na hukun ko wannan aiki in tura shi ya je mu. Shi ne ɗan takaitaccen abin da nake ganin wanda suka ɗan amfana cikin wannan dora.
To, masu sauraron wannan shiri na Birninmu a tashar Home and Away Online TV, kun ji bakon da muke tare da shi, Abdul Hamid, wato S Ahmad. Shi ne muke tare da shi kuma muke tattauna wannan batutuwa akan sana'arsa ta ɗaukar hoto. Abdul Wahab, sana'ar ɗaukar hoto ta zama gagarumar sana'a a duniya baki ɗaya. Domin a nan ƙasa Najeriya mun ga ɗaya daga cikin 'ya'yan shugabannin ƙasa ta fito domin koyar sana'a, tana neman wata shaida domin ta zama ƙwararriyar mai ɗaukar hoto. Abinda masu sauraro za su ji, shin a sana'ar da ka ɗauka kusan shekaru 30, koyan ta kai a makaranta, ko kuma bayan ka koya ta ka samu wasu shaida ta cewar ka zama ƙwararren mai ɗaukar hoto a wannan jiha ko kuma a duniya baki ɗaya?
To, wannan abin da ka faɗa shi ne farko dai za mu fara tutiya da wannan sana'a da muke ciki. Waka yanda kamar yadda ka faɗa cewa makaranta ce na koya ko kuma a koya ne, to na fara koyan sana'a nan ne da ka, wato na tsinduma cikinta domin ina sha'awarta. Dama ita sana'ar hoto a cikin kashi biyu take: walau mutum ya zama cewa yana son sana'ar dan kuɗi, wato yi shi shine mai kira cewa business photography, ko kuma ya zama cewa passion photographer, kana da sha'awar hoton ne a ranka kuma kana son ka ɗauka, kawai zaka zo ba don kuɗi ba, duk inda ka ga hoto zaka ɗauka, abin ɗauka zaka ɗauka. To, ni na shige shi ne dan abu biyu, da passion ɗin da kuma maganar neman kuɗi. Ko bayan na shiga wannan sana'ar da ka na jajirce a ciki, sai na tafi bincike. Daga bincike kuma ya zama cewa na ɗan yi nisa a kai, har binciken ya rikide kuma na juya ga karatu. Alhamdulillahi, na yi course in photography a India, na yi shi a Saudi Arabia. Kusan ma dai ni duk sannan samu dama na je wata ƙasa, kafin in je ina da shirin zuwa, zan lalibi ina ne photography institute, zan kai ziyara domin in sami ɗan wani koyo na abin da zai guide ɗina. Kuma har yanzu ina kan koyo, domin akwai abin da nake koyo daga wata university ta ƙasar India, wani ɓangare na creative abin na initiative. Su ma nake ta ƙoƙari yanzu ina nan dai sun kusa ban admission, shi ma zan yi shi online insha Allah domin ƙara ƙarfin yanda nake wannan sana'ar.
Alhaji Abdulwahab mai hoto, cikin dukkan sha'ani da al'amuran rayuwa akwai ƙalubale, sannan kuma akwai nasarori. Bari mu fara da nasara. A kiyasi a rayuwa da ka ɗauki kusan shekaru 30 da kamar yadda ka ambata a wannan sana'a ta ɗaukan hoto, waɗanne abubuwa ne idan ka tuna su a cikin rayuwa kake jin daɗi saboda ka samu nasarar su ta dalilin wannan sana'a ta ɗaukan hoto?
To, alhamdulillah, daga cikin abin da nake fara alfahari da su a nasarori da ne shine na farko, waɗanda na yaye har gobe na farin ciki da su, na gansu suna aiki. Wannan shine farin ciki na na farko. Sannan na biyu kuma, ina farin ciki da a 2018, shekarar ta gabata, na sami wata tagomashi, ma'ana kenan aka zaɓe ni na tafi, ni kaɗai aka tura ni na je na ɗauki graduation, wato bikin kammala karatu na wata yarinya a ƙasar Saudi Arabia. Wannan abin ya matuƙar bani alfahari, domin na ga cewa daga nan in tafi Saudi Arabia, wato in je ne aiki international kenan. Na je ne wannan hoton, kuma a wajen hoton na haɗa ƙalubale kala-kala, amma da yardar Allah, saboda yanda tsarin yake da gaskiya aka tafi, na shallake duk wani obstacle a wajen nan, na gabatar da wannan aikin. Wannan shi ma yana daga cikin abin da nake alfahari da shi. Sannan kuma uwa uba shine a ciki mutum ya yi aure, ya samu matsugunni, yake ci da sha da komai, wanda duk da ina aikin gwamnati, sana'ar nan nake bata muhimmanci tafi yadda nake ganin aiki na da nake na gwamnati, domin sana'ar tana da albarka.
To Haji Abdul, in muka duba fuskar ƙalubale ba, mai zaka kalla akan wannan harka taka ta sana'a ɗaukar hoto?
To, ƙalubale yana da yawa. Ƙalubale na farko shine maganar kayan aiki. So da kayan aiki sana'a ɗaukan hoto kaya ne masu tsadar gaske, kuma suke da matuƙar wahalar gyara. Kusan ba fi sati 2 ba ina aiki a cikin Mambayya House, kyamara ta ta faɗi. Tana faɗuwa sai ta fashe. Tana fashewa, yadda za a gyara kyamarar nan irin ta karo na biyu kenan, wadda ta taɓa tsaya wannan ta fashe. Haƙura ne kawai nan take sai waya ne.